Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Wasu cincirindan matasa sun gabatar da zanga-zangar lumana a harabar babban bankin ƙasa CBN. A cewar su ya zama wajibi babban gwamnan bankin Emefiele sauka daga kujerarsa. Yanzu haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka a birnin London domin halartar bikin naɗin Sarki Charles na uku a fadar Buckingham. Gwamnatin Najeriya ta yi watsi da zargin da ake yi mata kan nuna ɓangaranci a wajen kwaso 'yan Najeriya mazauna Sudan. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran dare daga nan SNN Hausa tare da ni Ibrahim Hassan Bakwaɗan Batta. Gwamnatin Najeriya ta yi watsi da zargin da ake yi mata kan nuna ɓangaranci ko kuma ƙabilanci wurin kwaso 'yan Najeriya da ke Sudan. A wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga wani mutum yana magana da harshen Ibo inda ya bayyana cewa an ƙi kwaso wasu daga cikinsu saboda ƙabilanci. Amma wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar, ta bayyana cewa babu ƙamshin gaskiya a ikirarin da mutumin ya yi. Ofishin jakadancin Najeriya a Khartoum ya tabbatar da cewa 'yan ƙabilar Ibo na daga cikin rukunin farko na 'yan Najeriya 637 da aka kai iyakar Aswa a can ƙasar Masar inda suke jira a mayar da su Najeriya, kamar yadda sanarwar ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta bayyana. To nan kuma wasu matasa sun gabatar da zanga-zangar lumana a harabar babban bankin ƙasa na CBN, inda suka buƙaci gwamnan babban bankin wato Godwin Emefiele ya sauka daga mukaminsa tare da shawartar hukumomin tsaro su gaggauta kama shi. Masu zanga-zangar sun yi zargin cewa manufofin bankin da gwamnan ya bullo da su sun haddasa babbar illa ga ƙasar nan. Sun kuma zargi Emefiele da sanadin rasa rayukan dubban 'yan Najeriya sakamakon shirin bankin na sauya fasalin takardun kuɗin naira. Matasan sun ɗauki alwashin ci gaba da zama na dirshan a farfajiyar babban bankin ƙasar wadda ke a can babban birnin tarayyar Abuja har sai buƙatar su ta biya. To labaran na zuwar muku ne daga nan SNN Hausa. Kuna da damar bibiyar mu na kuke a faɗin duniya ta adireshin mu na intanet a snnhausa.ng ko kuma a kafafen sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da ma TikTok a SNN Hausa. Rahotanni da ke fitowa daga can Burtaniya na nuni da cewa yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka a ƙasar domin halartar bikin naɗin Sarki Charles na uku. Rahotanni sun ce Buhari ya samu rakiyar manyan jami'an gwamnatinsa yayin da ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin duniyar da fadar Buckingham ta Birtaniya ta gayyata domin halartar bikin da zai gudana a ranar Asabar mai zuwa. Haka zalika a ziyarar ta shugaba Muhammadu Buhari zai halarci taron ƙungiyar nan ta Commonwealth, wato ƙungiyar ƙasashen renon Ingila, wadda za ta gudanar da babban taronta a jibi Juma'a, inda za a tattauna kan makomar ƙasashen da ma rawar da matasa za su taka a ciyar da ƙungiyar gaba. To ƙarshen labaran daren kenan daga nan SNN Hausa. A madadin dukkanin 'yan abokan aiki, Ibrahim Hassan Makwaɗan Bata nake cewa mu kasance lafiya.